Hadisi na 41, an Abi Muhammadin Abdullah bin Amr bin al-As قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Muhammad, shine Abdullah bin Amr bin al-As, wato ɗaya daga cikin abadila. Idan an ce abadila, akwai su a cikin sahabbai, akwai su a cikin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. A tabi'ut tabi'ina, a cikin sahabbai abadila guda huɗu ne, wanda duk sunansa ya kama da Abdullahi. Su nawa ne? Su huɗu: Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Abadila wanda dai suka shahara, banda su za a iya samun Abdullahi Abdullahi da dama, wannan dai suka shahara. Idan an ce abadila, to ya tabadar zuhinu ila haula. To idan kana cikin karanta littafin hadisi, musamman Sahih Bukhari, sai ka ji ya ce maka an Abdullahi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya ce daga Abdullahi daga Annabi, bai faɗi Abdullahi dan Abbas ba, dan waye, bai ce komai ba, kawai ce daga Abdullahi kuma Annabi ya ce. Wani Abdullahi yake ne? Wani Abdullahi? Ibn Mas'ud. Idan wani yake nufi ba shi ba zai faɗe shi, amma in Bukhari ce an Abdullahi kawai shiru, to dan Mas'ud kenan. In ba sauran, in ba wannan yake nufi ba, zai tantance maka wa yake nufi. Ina fatan kun fahimta. Wannan wani istilahi ne a wurin malaman hadisi. Haka idan suna cikin sunan tabi'ai sai suka ce qala al-Hasanu, suka yi shiru. Wani Hasan din? Al-Hasan al-Basri. Ai ban da shi akwai Hasan Hasan da yawa, amma in suka ce Hasan kadai suka yi shiru, to da shi suke, Hasan al-Basri. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Dayan ku baya zama mai imani har sai san zuciyarsa, abin da yake so ya zanto yana biyayya dangane da abin da Annabi ya zo da shi. Imam an-Nawawi ya ce hadisun sahihun ruwinahu fi kitab al-hujjati bi isnadin sahihin, amma hadisi ne da'if. Bincike na ilimi ya nuna hadisi na da'if. Wannan shine hadisi na biyu kenan da suke da'ifai. Dama hadisai uku ne wanda malamai suka da'ifanta cikin arba'un hadis, wanda muka karanta jiya ko inna Allaha farada fara'ida fala tudayyuha wa adda hududan fala tataduha na Daru Kutuni. Sai kuma wannan la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Wadan sun da'ifantar da izhad fi dunya yuhibbaka Allah wa zahad fi ma inda an-nas yuhibbaka an-nas, amma wannan sahihi ne, yana da waɗansu hanyoyin da ya inganta da su. In ka bi sanadin daga cikin sanadodin su kila ka iya da'ifantar da shi, amma in ka bi hanyoyin bi majmu'u tarkihi fa huwa hadithun sahihun. To kuma kamar da muka faɗa tun jiya, ta iya yiwa ta fuskar riwaya hadisi ya zanto da'ifi, amma ta fuskar ma'anar da yake ɗauke da ita ta iya shiga cikin ƙarƙashin wata aya ko wani ingantaccen hadisin daban. Amma ka jingina ma Annabi, Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, wannan jumlar a haka Annabi bai faɗe ta ba, bai tabbata daga gare. Amma ayoyin Qur'ani da dama ai sun nuna lalle wato ainihin abin da duk za mu so ya zanto ya dace da Allah ya ce, Annabi ya ce, kar mu bi son zuciyar mu kawai. Al-hadithu thani wal arba'una. Idan fa an je ƙarshen hadisin ku faɗa, dan wannan shi hadisan Ibn Rajab al-Hanbali ya ƙara ka san shi Imam Nawawi bai kai 40 ne da ko da biyu ne ko da uku ya kawo, eh, da biyu ko wannan shine na ƙarshe. To amma Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam da ya zo zai sharhin waɗannan hadisai sai ya ƙara takwas suka cika 50, sai ya haɗa ya musu sharhi. Dan haka wanda yake wuri na akwai ƙarin takwas a kai. To shi ne za mu tafi, wanda yake da shi sai duba, wanda ba da shi kuma sai zama saurare kenan.